من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا وشفيئنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna yi wa Allah godiya da ya maimaita mana ci gaba da wannan karatu na Imamun Nawawi, littafin Riyadus Salihin. Za mu tashi hadisin Anas. Wa an Anas radiyallahu anhu, daga Anas yaddar Allah ta tabbata a gare shi, kala ya ce, lamma saqulan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, yayin da jikin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi nauyi, fi maradihi allazi mata fihi, cikin rashin lafiyarsa wannan wanda yayi wafati a cikinta. Ja'ala ya gashahul karbu, damuwa sai take rufe shi. Faƙalat Fadimatu, Nana Fadima radiyallahu anha yaddar Allah ta tabbata a gare ta sai ta ce, wa karba abatahu, ya baƙin cikin babana. Faƙala laha, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, laisa ala abiki karbun ba'adal yaumi. Babu wata damuwa fa tare da babanki bayan yau ɗin nan, saboda me? Zai koma zuwa ga Ubangijinsa. To wannan hadisi zaka ji wasu suna magana a kansa, kuma na san ba don komai suke maganar a kansa ba saboda Anas suke magana a kansa, har suna cewa ita na Aisha a matsayinta ya za a yi ta faɗi wannan kalma. Amma abin da suka manta, wato girman abin da ya faru, girman abin da ya faru. Idan akwai wata kalma da tafi wannan mana na Aisha za ta faɗe ta, kuma mu ma za mu taya ta. Girman abin da ya faru, komai karatunka, komai iliminka, akwai wani abu da zai faru take lokaci guda, dolanka ka manta da batun wannan karatun saboda girman musifar da ta same ka. A to ai ba Nana Aisha ita kaɗai ba, Nana Aisha fa ‘yar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam, jininsa ce ko? To Sayyidina Umar ma takwabi ya zare, ina ce ya tsaya ya ce duk wanda ya ce manzon Allah ya bar duniya zan sare kansa. Idan ka ce Nana Aisha dan me ta faɗi haka, to ya zaka ce da Sayyidina Umar kuma? Saboda me? Girman abin da ya faru. To amma Sayyidina Abubakar da ya zo ya duba manzon Allah, ya shiga ya duba shi, ya yabe shi, ya yi masa kirari, ya ce kana raye kana ƙanshi, ka yi wa Fatima sallallahu alaihi wasallam kana ƙanshi. Ya fito ya ce to duk wanda yake bauta wa Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu kan ya bar duniya, amma wanda yake bautar Allah to ya ci gaba da bautar Allah. Sayyidina Abubakar sai ya karanta wa Sayyidina Umar aya, take sai Sayyidina Umar ya jefar da takwabin da yake hannunsa ya ce ni fa na manta, ka gani? To saboda haka girman abin da ya faru, in akwai wata kalma da Nana Aisha da za ta faɗa fiye da wannan ma za ta iya faɗa saboda girman musifar da ta same ta a wannan lokaci. Falan ma mata, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati, qalat, sai Nana Aisha ta ce, ya abatahu ajaba rabban da'ahu, ya babana ya amsa wa ubangijinsa da ya kiraye shi. Ta ce, ya abatahu man jannatul firdausi ma'awahu, ya babana wanda jannatul firdausi ita ce makomarsa. Ta ce, ya abatahu, ya babana, ila Jibrila nan ahu, zuwa ga mala'ika Jibrilu ne Sanar da wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan mala'ika Jibrilu an san sahibi ne na manzon Allah. To kuma in mun lura, abin da yasa ta faɗi wannan, yau aka ce kana da sahibanka, abokananka na kusa, to daga bakinsu ne za a fara jin mutum cewar ya cika. Saboda lokacin da in dai akwai aminci, ka san bai da lafiya, rashin lafiya ta kai tsanani, su kansu iyalansa mata da 'ya'ya za su yi gaggawar kiran wannan abokanan nasa. To sannan kuma daga bakinsu ne ake jin cewa eh, lalle wane ya cika. Sannan kuma karɓar ta'aziyyar mala'iku gaba ɗaya aiwa mala'ika Jibrilu za a yi wa. To shi yasa Nana Aisha ta ce, ya abatahu ila Jibrila nan ahu, sanar da wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ga mala'ika Jibrilu. A to baka ga kafin a ɗauki ran ma, lokacin da mala'ika Azra'ilu ya zo ya sallama, na Aisha ta fito, ya tambaye ta manzon Allah, ta shiga ta gaya wa manzon Allah, shi manzon Allah ya san kowane ne. Ya ce ki je ki gaya masa bismillah. Ya shigo ya tambaye shi ko mala'ika Jibril ya ce yana can, mala'iku suna yi masa gaisuwa. To amma fa sai da ya ce masa, to Allah ne ya aiko ni da izinin Ubangiji, in ka so ka zauna shi kenan, in kuma ka so ka koma zuwa gare shi, sai kuma na aikatar da aikina. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa izini, ya ba shi dama. A falamma dufina, yayin da aka binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qalat Fadimatu radiyallahu anha, Nana Fadima yaddar Allah ta tabbata a gare ta tace, ya Anasu, adabat anfusukum an tahasu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam at-turaba? Ya Anas, yanzu ranku ta yi daɗi ku je ku zuba ƙasa wa ma'aikin Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi? Kaga fa har yanzu tana cikin wannan hali ko? Anas da kansa ya ce, shi da kansa sai da ya inkarin shi ne kuwa. Su kansu sahabban bayan sun rufe manzon Allah kuma suke tunanin anya su ne suka aikata wannan. To amma tun da haka manzon Allah ya koyar, kuma dole a yi hakan. Amma saboda girman Nana Aisha a wajen sahabbai, shi fa Anas ɗin nan almajirin gidan ne, ɗan gidan ne. Shi yasa take tambayarsa, yanzu ranku yayi daɗi, manzon Allah fa kuka zuba masa ƙasa a kansa? To saboda matsayin Nana Aisha, Anas bai iya ya furta ya ce mata komai ba, sai dai a zuciyarsa shi ma ya ce mu ma mun yi wannan saboda koyarwar manzon Allah, ba dan ranmu yana so ba. Nana Aisha sai take karanta wani baiti, take cewa, ma za alaman shamma turbata Ahmada Allah ya shimma madar zamana gawaliya, subbat alayya masa'ibul law annaha subbat alal ayyami udina layaliya. Wannan hadisi Imamul Bukhari ya ruwaito shi. Sai hadisin Usama, hadisi na 31 a nawa. Usama yana da hadisai 128. Usama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce masa, inna Usamata la ahabbun nasi ilayya aw min ahabbin nasi ilayya, wa inni la arju an yakuna min salihikum, fastausu bihi khairan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Usamata masoyinmu ne, Usamata yana daga cikin masoyinmu, kuma ina ƙaunar Usamatu ya zamo mai kyakkyawan aikin ku, ku yi wasiccin alkhairi game da Usama. Shi yasa Sayyidina Umar lokacin kalifancinsa da ya zo yanka salare, sai ya yanka wa Usama dirhami 5,000, sai ya yanka wa Abdullahi ɗansa dirhami 2,000.
Sai Abdullahi ɗansa yake cewa, ya Amirul Muminin, kuma na ga ni da Usamatu dai gashi muna tafiya kusan kafaɗa da kafaɗa, da girmanmu da rayuwarmu da irin hidimar da muka yi wa musulunci da makamantansu. To kuma na ga shi an yanka masa salary 5,000, ni an yanka min salary 2,000. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar ya ce masa, abin da ya sa na yi haka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi son Usamatu fiye da kai Abdullahi, kuma ya fi son baban Usamatu fiye da babanka kai Abdullahi. Ka san Sayyidina Umar faƙihin gaske ne, kuma yana kaffa kaffa dangane da janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya gano manzon Allah yana so, sai ya fifita shi. Hatta a matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya tashi yanka salary, ya yanka na Nana Aisha fiye da sauran mata. Nana Aisha ta kai masa kukar cewa, ya za ka yi kai haka bayan dukan mu matansa ne? Ya ce, a'a, abin da duk manzon Allah ya nuna yana so, saboda haka dole a fifita shi. To ina da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa. Wa an Abi Zaidin, daga Abu Zaid Usamata bini Zaidin, shine Usamatu dan Zaid bini Harisata dan Harisata, maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bararren bawan manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wa hibbihi, masoyinsa, wa ibn hibbihi, dan masoyinsa. Kaji kan ko magana Sayyidina Umar ta fito, radiyallahu anhu ma, yaddar Allah ta tabbata a gare su. Qala, ya ce, arsalat bintun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ‘yar annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare ta, Zainaba, ta aika wa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ta ce masa, inna ibni qad ihtudira fashhadna, ɗana ya kai gargara wajen rashin lafiya, to kuma ina so ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ka halarce mu, ka zo wajen mu. Fa arsala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika mata da yuqri'u salama, yana ƙwanƙwasa mata sallama, wa yaqulu, yana cewa, inna lillahi ma akaza wa lahu ma a'ada wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamman, fal tasbir wal tahtasib. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna lillahi ma akaza, duk abin da Allah ya riƙa, ma'ana ya karɓa, nasa ne. Walahu ma a'ada, abin da ya bayar ɗin ma nasa ne. Wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamman, kowane abu a wajensa yana da wani date, wani ajali na musamman. Fal tasbir, a gaya mata ta yi haƙuri, wal tahtasib, kuma ta nemi ladan wannan musiba da za ta same ta. To kaga wannan ya zo daidai da wafatin Maulana Shehu Usman Dahiru Bauchi, ko Shehu Dahiru Usman Bauchi ko? Babu abin da za mu faɗa sai inna lillahi ma akaza wa lahu ma a'ada wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamman. Kuma za ka ga mutane da yawa sukan yi maganganu na ɓatanci tattare da janabin shi Maulana. Gaskiya rashin sani ne ya kawo suke irin wannan abubuwa. Kuma abin da muke jin tsoro shine kar Allah ya jarrabe mu da wata musibar da tafi ƙarfinmu, Allah ya kiyaye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fal tasbir, ta yi haƙuri, wal tahtasib, ta nemi lada. Fa arsalat ilaihi tuqsimu alaihi la ya'tiyannaha. Da aka zo aka gaya mata, sai ta sake aikawa tana masa magiya lalle ya zo shi. Faƙama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi, wa ma'ahu Sa'ad ibn Ubadata, tare da shi akwai Sa'ad dan Ubadata, wa Mu'az ibn Jabalin, akwai Mu'az dan Jabal, wa Ubayyu ibn Ka'ab, da kuma Ubayyu dan Ka'ab, Wa Zaidu bin Sabit, da kuma Zaidu ɗan Sabit, wa rijalun, da wasu ma mazaje sahabbai, radiyallahu anhum, yaddar Allah ta tabbata a gare su. Farufi'a ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam as-sabiyyu, sai aka ɗaukaka yaron zuwa ga manzon Allah. Fa'aqadahu, sai ya zaunar da hi fi hijrihi, akan cinyarsa. Da aka miƙo shi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaunar da yaron ɗan Zainab ɗin akan cinyarsa. Wa nafsuhu taqa'aqa'u, numfashinsa yana kai komo shi yaron. Fafadat ainahu, sai idandunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka kwararar da hawaye. Faƙala Sa'adu: "Ya Rasulallah, ma haza?" Sa'ad sai ya ce, "Ya ma'aikin Allah, wannan kuma wani abu ne haka?" Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi kukan mutuwa. To su sai suka yi tsammanin da hawaye da kuka mai kururuwa duka ɗaya ne. To a nan shi hawaye ba laifi ba ne, kuka mai kururuwa da sauti shine abin da aka hana. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Hazihi rahmatun, wannan hawaye da ka gani ai rahama ce, ja'alaha Allahu ta'ala, Allah maɗaukakin sarki yake sanya ta, fi qulubi ibadihi, a zukatan bayinsa." Wa fi riwayatin, a wata riwaya, fi qulubi man sha'a min ibadihi, a zukatan wanda ya so daga cikin bayinsa. Wa inna ma yarhamullahu min ibadihi arruhama. Abin sani, Allahu Allah yarhamu, yana yin rahama, min ibadihi, daga bayinsa, arruhama, a wanda suke suma masu tausayi. Idan ka zama mai tausayi, sai Allah ma ya tausaya maka. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka yi ittifaqi akan wannan hadisi. Wa an Suhaibin radiyallahu anhu, daga Suhaibu yaddar Allah ta tabbata a gare shi, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ƙala, lalle ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, kana malikun fi man kana qablakum, an yi wani sarki wanda yake gabaninku kafin zuwanku, wa kana lahu sahirun, shi wannan sarki yana da wani matsafinsa. Falamma kabira, yayin da matsafin nasa ya girma, tsufa ya zo masa, girma na tsufa ya zo masa, ƙala lil maliki, sai ya ce wa wannan sarki, inni qad kabirtu, lalle fa gashi ni girma ya zo min, fa ba'as ilayya gulaman, ka aiko min wani yaro, u'allimhu sihira, in koya masa wannan tsafi. Fa ba'asa ilaihi gulaman, sai sarki ya aika masa yaro, yu'allimuhu, wanda zai koyar da shi. Wa kana fi dariqihi iza salaka rahibun, wa kana, ya kasance, fi dariqihi, akan hanyar wannan matsafin kuma, iza salaka, yayin da shi yaro ya hau hanyar tafiya, rahibun, yakan samu wani mai ibada. Faqa'ada ilaihi, sai yaro ya zauna zuwa ga rahib mai ibada, wa sami'a kalamahu, sai ya ji zancen wannan mai ibada, fa a'jabahu, sai zancen ya ƙayatar da shi, ma'ana ya birge shi. Wa kana iza atas sahira, ya kasance idan zai je wa wannan matsafin, marra bir rahibi, sai ya wuce ta wajen wannan mai ibada, wa qa'ada ilaihi, sai ya zauna zuwa gare shi. Fa iza atas sahira, idan ya je wa wannan matsafin, darabahu, sai ya dake shi akan yayi lattin zuwa, bai zo da wuri ba. Fashaka zalika ila rahibi, sai ya kai kukansa zuwa ga wannan mai ibada. Faƙala, sai ya ce, iza kashita sahira, idan ka ji tsoron wannan matsafin, faƙul, ka ce, habasani ahali, ma'ana mutanen gidanmu, iyayena su ne suka dakatar da ni akan wani aiki, suka tsare ni ban samu na zo ba. Wa iza kashita ahalaka, idan kuma ka ji tsoron su mutanen gidanka, mutanen gidanku, Faƙul, sai ka ce musu, habasani sahiru, matsafin nan shine ya tsare ni, ya riƙe ni, ban samu na dawo da wuri ba. A nan malamai sai suka ce, tunda maslaha ake nema, kaga yanzu shi matsafin nan ba musulmi ba ne, rahib musulmi ne, yaro ana ƙoƙarin a cece shi ne. To sai aka danganta irin wannan ƙarya zuwa ga sulhun mutum biyu, saboda haka ƙarya ce wanda ma za ka samu lada a kanta. Fa bainama huwa ala zalika, yayin da shi yake kan wannan turba, iz ata ala dabbatin azimatin qad habisatin nasa, sai ya zo ya samu wata ƙatuwar dabba, wasu malaman ma suka ce zaki ne, qad habasatin nasa, ta tsare mutane ba sa wucewa. Faƙala al-yawma a'lamu as-sahiru afdalu amir rahibu afdalu. Sai ya ce, to yau kan zan gane shin shi wannan matsafin shine mafifici ko kuma wannan mai ibada shine mafifici. Fa akaza hajaran, sai ya ɗauki dutse, faƙala, sai ya ce, Allahumma, ya Allah, in kana amrun rahibi, idan wannan al'amarin mai ibadan nan a habba ilaika, shine mafi soyuwa zuwa gare ka, min amri sahiri, daga al'amarin matsafin nan, faƙatul hazihi dabbata, ka kashe wannan dabba, hatta yamdiyan nasu, har mutane su wuce. Faramaha, sai ya jefe ta, faƙatalaha, sai ya kashe ta, wa madan nasu, sai mutane suka wuce. Shikenan kuma sai ake ta zancensa, kai, wannan ya zo da wani ilimi wanda ba a taɓa ganinsa ba, wannan ya zo da wani ilimi da ba taɓa ganin irin wannan ilimin ba, gashi kuma yaro, to amma ya kashe dabbar da ta gagari kowa. To shi kuma ashe ya kai wani matsayi ne ko? Idan muka lura, Allahumma ya ce, to ka gane Allahumman wani da Allahumman wani tana da bambanci. Allahumma ɗaya ya kira kuma Allah ya aikata wannan abin. To saboda haka imanin hawa-hawa ne. Fa'atar rahiba, wannan yaro sai ya je wa mai ibada, fa akhbarahu, sai ya bashi labari, fa qala lahu rahibu, sai shi wannan mai ibadar ya ce masa, ai bunayya, anta al-yawma afdalu minni, da ma'anar ya bunayya, ya kai wannan yaro, ai a yau ka fi ni matsayi. Ka gani ko tarakinsa har ya wuce na malaminsa. Ya ce, qad balaga min amrika ma ara, qad da haƙiƙa, ma ara, abin da kake ganin nan, balaga, ya kai, min amrika, daga al'amarinka. Wa innaka satubtala, amma fa da sannu za a jarrabe ka. Fa inib tulita, idan ku aka jarrabe ka, fala tadulla alayya, kar ka nuna ni. Wa kana gulamu, yaron ya kasance, yubri'ul akamaha, yana warkar da makafan makafi. In an ce al'akamaha, wanda aka haife shi da makanta, kuma shi ya fi wuyar magani akan wanda da yana da ido daga baya ya makance. Wal abrasa, da kuma albaras. Wa yudawin nasa, yana yi wa mutane magani, min sa'iril adwa'i, daga sauran cututtuka. Saboda waɗannan ɗin su ne manya aka ambace su, amma duk wani abu da ka zo da shi sai ya baka magani. Fasami'a jalisul lil maliki, abokin zaman sarki, ɗan majalisar sarki, sai ya ji labari, kuma kana qad amiya, shi kuma ya riga da dama ya makance. Fa'atahu bi hadaya kasiratin, sai ya je masa da hadaya mai yawa. Faƙala, sai ya ce, ma hahuna, wannan abin da ka gani daga nan zuwa nan, laka ajma'u, din naka ne gaba ɗaya, in anta shafaita ni, amma in ka warkar da ni. Faƙala, sai wannan algulam ya ce, inni la ashfi ahadan, aini bana warkar da mutum ɗaya, inna ma yashfillahu ta'ala, abin sani Allah maɗaukakin sarki shi ke warkar da mutane daga rashin lafiyarsu da jinyace-jinyacensu. Fa in amanta billahi ta'ala da autullaha fashafaka.
In ka yi imani da Allah Maɗaukakin Sarki, sai na roƙa maka Allah, sai Allah ya warkar da kai. Fa amana billahi ta'ala, sai wannan ɗan majalisar sarki ya yi imani da Allah. Fashafahu Allahu ta'ala, sai ku Allah ya warkar da shi. Fa'atal malika fajalasa ilaihi kama kana yajlisu. Ɗan majalisar sarki sai ya je wa sarkinsa, ya zauna a gare shi kamar yadda ya kasance da yana zama. Faƙala lahul maliku, sai sarki ya ce masa, man radda alaika basaraka, wane ne ya mayar maka da idaniyarka, ganinka ya dawo? Ƙala, sai shi wannan ɗan majalisar ya ce, rabbi, ubangijina ne. Ƙala, walaka rabbun gairi? A wani hadisin, awalaka rabbun gairi? Sai ce masa, a to dama kana da wani ubangiji ne banda ni? Ƙala, sai ce, rabbi wa rabbuka Allah, ai da ni da kai duka Allah shine ubangijinmu. Fa akazahu, sai sarki ya kama shi. Falam yazal yu'azzibuhu, bai gushe ba yana masa azaba, hatta dalla alal gulami, har sai dole ya nuna wannan yaro. Faji abil gulami, sai aka zo da yaron. Faqala lahul maliku, sai sarki ya ce masa, ai bunayya, ya kai ƙaramin ɗana, qad balaga min sihirika ma tubri'ul akamaha wal abrasa wa taf'alu wa taf'alu. Qad balaga min sihirika, sihirinka ya kai, ma tubri'ul akamaha, abin da kake warkar da makafan makafi, wal abrasa, da masu albaras, wa taf'alu wa taf'alu, kana aikata kaza da kaza. Faqala, sai wannan yaro ya ce masa, inni la ashfi ahadan, ni bana warkar da ko mutum ɗaya, inna ma yashfillahu ta'ala, abin sani Allah maɗaukakin sarki shine mai warkarwa. Fa akazahu, sai sarki ya riƙi wannan yaro. Fa akazahu, sai sarki ya riƙi wannan yaron. Falam yazal yu'azzibuhu, bai gushe ba yana azabtar da shi, hatta dalla ala rahibi, azaba ta kai azaba, shi ma sai ya nuna malaminsa arrahibi, mai ibada. Faji abin rahibi, sai aka zo da mai ibada. Faƙila lahu, sai aka ce masa, irji an dinika, ka bar addininka. Fa aba, sai ya ƙi. Fada'a bil minshari, sai aka zo da zarto. Fa bi al minsharu, sai aka ajiye wannan zarton, fi mafriqi ra'asihi, a tsakiyar kansa. Fa shaqqahu hatta waqa'a shiqqahu, sai aka tsaga shi biyu har ya faɗi, nan gefen rabi, nan gefen rabi. Fashaqqahu bihi hatta, to na gani. Sun maji abil gulami, sannan sai aka zo da yaro. Faƙila lahu, sai aka ce masa, irji an dinika, ka bar addininka. Fa aba, sai ya ƙi. Fada fa'ahu, kamar mun tsallake wani abu ko haka ne? Fawu bi alminsharu ala fawu bi alminsharu, sai aka ɗora wannan zarto, fi mafriqi ra'asihi, a tsakiyar kansa. Mun tsallake wani abu ko? Fashaqqahu hatta waqa'a shiqqahu, yanzu na gani. Summa ji'a bijalisil maliki, ai mun faɗi mutum ɗaya, arrahibi mai ibada, shi kan an gama da shi ko? To summa ji'a bijalisil maliki, sai aka zo da ɗan majalisar sarki. Faƙila lahu, sai aka ce masa, irji an dinika, ka bar addininka. Fa ba, sai ya ƙi. Fa bi alminsharu, shi ma sai aka ajiye zarto, fi mafriqi ra'sihi, a tsakiyar kansa. Fa shaqqahu bihi, sai aka tsaga shi da wannan zarto, hatta waqa'a shiqqa'u, shi ma sai ya faɗi ya tsage gida biyu. Yanzu an gama da mutum biyu kenan ko? Da malam mai ibada da kuma ɗan majalisar sarki. Sun maji abil gulami, sai aka zo da yaro. Faƙila lahu, sai aka ce masa, irji an dinika, ka bar addininka. Fa aba, sai ya ƙi. Fada fa'ahu ila nafarin min ashabihi, sai ya miƙa shi zuwa ga wasu mutane daga cikin abokanan zamansa shi sarki, magoya bayansa. Faƙala, sai ya ce, izhabu bihi, ku tafi da wannan yaro, ila jabali kaza wa kaza, Zuwa dutse guri na kaza da na guri kaza. Fas'adu bihi aljabala, ku hau kan dutsen da shi. Fa iza balagatum zirwatahu, idan kuka kai tsororuwar dutse, fa in raja an dinihi, in ya bar addininsa, to shi kenan abin da sarki yake nema ya samu. Wa illa, idan bai bari ba fa, faɗirahuhu, ku jeho shi daga kan dutsen. Fa zahabu bihi, sai ku suka tafi da shi. Fa sa'idu bihi aljabala, suka je suka hau dutse da shi. Faƙala, sai yaro ya ce, Allahumma, ya Allah, ikfinihim bima shi'ita, ka isar mun su da abin da kai kaso Allah. Farajafa bihimul jabalu, sai wannan dutse yayi girgiza da su. Fasaqadu, sai suka faɗo su ma babu maganar su, sun halaka. Waja a yamshi ilal maliki, sai shi yaro ya taho zuwa ga sarki. Faƙala lahul maliku, sai sarki ya ce masa, ma fa'ala ashabuka, me abokananka suka aikata? Faƙala, sai ya ce, kafanihimullahu ta'ala, Allah ya isar mun da su. Fadafa'ahu ila nafarin min ashabihi, sai ya sake miƙa yaro zuwa ga wasu jama'a daga cikin mutanensa shi sarki, magoya bayansa. Faƙala, sai ya ce, izhabu bihi, ku tafi da shi. Fahamiluhu fi ƙurƙurin, ku je ku ɗauke shi a jirgin ruwa, babban jirgi. Wata wasaɗu bihil bahara, sai kun je tsakiyar kogi tare da shi. Fa in raja an dinihi, in ya bar addininsa shikenan. Wa illa faqazifuhu, in bai bar addinin ba to ku jefa shi. Fa zahabu bihi, sai suka tafi da shi. Faƙala, sai ya ce, Allahumma ka finihim, ya Allah ka isar mini da bima shi ita, ka isar mini da su abin da kaso. Fan kafa'at bihimus safinatu, sai wannan jirgin ruwa ya kife da su. Fagariqu, sai suka dilmiya a ruwa, su ma sun halaka. Waja a yamshi ilal maliki, sai shi yaro ya taho yana tafiya da ƙafarsa zuwa ga wajen sarki. Faƙala lahul maliku, sai sarki ya ce masa, ma fa'ala ashabuka, me abokananka suka aikata? Faƙala, sai ya ce masa, kafanihimullahu ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya isar mini da su. Faƙala lil maliki, sai ya ce wa sarki, innaka lasta biqatili, kai fa sarki ba za ka iya kashe ni ba, hatta taf'ala ma amuruka, har sai ka aikata abin da ni nake umurtar ka da shi bihi. Ƙala, sai sarki ya ce, wa ma huwa, wani abu ne? Ƙala, sai ya ce, tajma'un nasa fi sa'idin wahidin, ka tara mutane a guri guda, guri ɗaya. Wata sulubni ala jiz'in, sai kuma ka tsire ni a bisa kututturen dabino. Summa kuz sahaman, sannan sai ka riƙi kibiya, min kinanati, daga kwarina. Summa ba'i sahama, sai ka ajiye wannan kibiya, fi kabidil ƙausi, a tsirkiyar bakar. Summa qul bismillahi rabbil gulami, sannan sai ka ce da sunan Allah Ubangijin wannan yaro. Summarmini, sannan sai ka harbe ni. Fa innaka iza fa'alta zalika, ka sanni kai idan ka aikata wannan, qataltani, a yayin ne zaka kashe ni. A fa jama'an nasa fi sa'idin wahidin, sarki ya ɗimauce, sai ya tara mutane a guri guda. Wasa labahu an jizi'in, sai ya tsire wannan yaro a bisa kututturen dabino. Summa akaza sahaman min kinanatihi, sannan sai ya riƙi kibiya daga kwarin yaron. In an ce kwari shine gidan kibiyoyin nan. Summa wada'a sahama, sannan sai ya ajiye ita kibiyar, fi kabidil ƙausi, a tsakiyar bakar, jikin tsirkiya wannan lilon. Sun maƙala, sannan sai ya ce, bismillahi rabbil gulami, da sunan Allah Ubangijin wannan yaro. Sun maramahu, sannan sai ya harbi yaro. Fawaka a sahamu fi sudgihi, kibiya sai ta afka a kaikainiyar yaro tsakanin idansa da kunnensa. Fawa ba a yadahu fi sudgihi, sai yaron ya ajiye hannunsa Akan wannan kaikainiyan nasa, fi maudi'i sahami, a gurbin wannan kibiya, saboda zafi da raɗaɗi, famata, sai yaro ya rasu. Faƙalan nasu, sai mutane suka ce, amanna bi rabbil gulami, mun yi imani da ubangijin wannan yaro. Amanna bi rabbil gulami, mun yi imani da ubangijin wannan yaro. Amanna bi rabbil gulami, mun yi imani da ubangijin wannan yaro. Ka san su sarakuna haka suke, akan abin da suka sa a gabansu sai su ɗimauce. Wannan buƙatar tasu ita za ta jawo musu karyewa. Me ya faru tsakanin Fir'auna da Annabi Musa? Ita za ta jawo musu karyewa, amma su kawai wannan hikidin na zuciyarsu kawai shine a gabansu, ba sa ganin illar da za ta same su daga baya. Fa'utiyal maliku, sai aka zo wa sarki, faƙila lahu, sai aka ce masa, ara'aita, to shin ba ni labari, ma kunta tahzaru, abin da ka kasance kana jin tsoro, qad wallahi nazala bika hazaruka, abin da kake jin tsoron shi ya faru gare ka. Qad amanan nasu, mutane sun yi imani. Fa amara bil ukududi, sai ya ce to kuma yanzu kan aje a tona ramuka, kuma manyan ramuka, bi afwahi sakaki, a gefen hanya, bakin hanyoyi. Fa kuddat, sai ku aka je aka tona manyan ramuka, wa udmira fi hanniranu, aka hura wuta ce, kowane rami aka hura wuta. Waƙala, sai sarki ya ce, mallam yarji an dinihi, duk wanda bai bar addininsa ba, fa aqhimuhu fiha, ku kutsa shi cikin wutar a jefa shi. Aw qila lahu, ko kuma a ce masa, iqtahim, ka fada da kanka. Fa fa'alu, sai ko mutane suka yi ta aikata hakan, hatta ja'at imra'atun, har wata mata ta zo, wa ma'aha sabiyyun laha, tana tare da wani yaro nata jinjiri. Fataqa'asat, da ta zo kamar za ta fada sai ta tsaya, an taƙa fiha, sai ta ƙi fadawa cikin wutar. Faƙala lahal gulamu, sai wannan yaro jinjiri wanda bai kai lokacin magana ba ya ce, ya umma, ya mahaifiyata, isbiri, ki haƙuri, fa innaki alal haqqi, ke kina kan gaskiya. Rawahu Muslimin, Imam Muslim ya ruwaito hadisin. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yara uku sun yi magana lokacin maganar su bai yi ba. To kuma ma malamai suke cewa wanda suka yi maganan sun kai har mutum 10. Mai yiwuwa dai lokacin da wannan hadisi ya bayyana mutum uku ne, daga baya kuma aka riƙa samun mutane da yawa. Hatta shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai sahabin da ya ce ran da aka haifa masa yaro, ya ranar ya kawo yaron gaban manzon Allah, kuma a ranar yaron ya yi magana, kuma yaron baya daga cikin wannan lissafi. Saboda haka abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da ba mu gane ba Allah ya ganar da mu, Allah ya amfanar da mu abin da muka karanta. Jagora Khalifa Shehu Ibrahim Abagwani, Allah ya ƙara masa lafiya da ahali da muridai da almajirai da kuma ma'aikatan wannan tasha, Allah ya albarkace su, abin duk da suka ƙudure a zuciyarsu Allah ka biya dan alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha salatul Fatihi. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya rubuta lada.